Sannan ya haɗu sai shi Bahagon Musan Kaduna na ɓangaren Jamus. Wasan za a ɗauki ba daɗi. Amir Shagon Inda sai shi Tero na Garkuwa. Tero na Garkuwa, sauƙi ya samu. Ga Tero na ana budawa, ana ruhewa, ana ƙasa mai aiki da Tero a nan cikin garin Ogere. Tero na Garkuwa, lafiya ta samu. Tero na Garkuwa, Teron Garkuwancin da sai shi Amir Shagon Inda. Ga ana cin kuna mu kuɗi, ana ɗauki ba daɗi. Teron Garkuwa sai shi to idan su zakuro. Kai, kai dambe, kai dambe tsakanin Gurmaɗa da Jamus ake ɗauki ba daɗi. Kai, Tero na Garkuwa, Tero na Garkuwa sai shi Amir Shagon Inda.
Wallahi ɗan jarida ya sa mahaukaci ne. Wallahi ɗan jarida ne.
Kasu da suna ciruwa. Wallahi, wallahi, Amir Shagon Inda, Amir Shagon Inda sai shi Tero na Garkuwa. Kasu da suna ɗauki ba daɗi.
Tsakanin Tero mahaukaci da Amir Shagon Inda mai hankali. Ɗan jarida na kowa gidan dambe. Ga dan bana tsakanin mai hankali.
Allah ya haƙuri.
Wallahi kamar ya ina hankuri wai kai. Na dan bace ake yi da ƙwarai kana wani. San wasu za su yi ma lakin nan. Magana da aka yi ba. Ya samu kuɗi.
Ya samu mana. Ya samu kuɗi ya kai 5,000. Amir Shagon Inda shine mai dogon wando baki, sai shi Tero na Garkuwa shine daga ɓangaren Gurmada, shine fari, shine daga ɓangaren Gurmada. Ga wasan nan. Bahagon Ɗan Shago shine mai hula a kansa, shine mai gajeren wando, shine Bahago, shine daga ɓangaren Jamus. Sai shi ɗan daba Abba na Isa Kasa shine mai hulan saƙi a kansa, shine mai gajeren wando fari, shine daga ɓangaren kudu. Wasa ne wanda ake bugawa a cikin garin Ogere.
Da kenan da Aminu Shagon Makwa mai haɗawa ya riga ya haɗa. To ga dambe na tsakanin shi Zazu, Zazu na ɓangaren kudu shine mai wando mai kakin soja, sai shi Bahagon Musan Kaduna daga ɓangaren Jamus. Wasa ne wanda ake bugawa a cikin garin Ogere a gidan damben Ciyaman Dan Maliki. Zazu, Zazu ya mai da gabansa gabar yana addu'a. Zazu, Zazu, Zazu na ɓangaren kudu. To ga dambe nan an riga an taka. Dambe ne mai haɗarin gaske tsakanin ɓangaren kudu da ɓangaren Jamus. Wannan dogon ƙarfafa mai dada a kansa Bahago shine Bahagon Musan Kaduna daga ɓangaren Jamus. Sai shi wannan badame mai wando na kakin soja shine Zazu, Zazu na ɗan Alzaki, Zazu na ɗan Alimba ta Isarka daga ɓangaren Jamus. Daga ɓangaren kudu da nesa zaburo kai kallo. Ga damben nan dai, ga damben nan. Zazu, Zazu, Zazu shine mai kakin soja, sai shi Bahagon Musan Kaduna. Wasa ne wanda ake bugawa a cikin garin Ogere a gidan dambe Ciyaman Dan Maliki. Zazu, Zazu, tsawon sa'a 13 a wannan ɗauki ba daɗin da ake yi. Hagun ta ƙi tashi, daman ta ƙi tashi, Jamus ya ƙi kai dambe, kuɗin ya ƙi kai dambe. Zazu, Zazu ba jira yake ba. Zazu, Zazu tashi yake ya kai farmaki cikin ƙanƙanin lokaci. Amma abin mamaki, Zazu ya nutsu. Zazu ya riga ya nutsu a wannan damben. Zazu ya nutsu a wannan dambe.
Duniya ya so ka faɗo ya faɗo.
Zazu. Sai hankuri da Allah. Jamus.
Bahagon Bahagon Musan Kaduna, sai shi Zazu, Zazu na ɓangaren kudu. Zazu ne saye da kakin soja, shi ne daga ɓangaren kudu. Wasa ne wanda ake ɗauki ba daɗi a cikin garin Ogere, a gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki. Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben. An kai sama buhu, an kai sama buhu, an kai sama buhu Zazu. Zazu, Zazu na ɓangaren kudu shine mai sanye da kakin soja, sai shi Bahagon Bahagon Musan Kaduna shine daga ɓangaren Jamus, shine mai dada a kansa. Wasa ne wanda ake bugawa a cikin garin Ogere a gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki.
Haka garkuwa, ka ɗaure hannunka. To kuɗin Sama'ila ba garkuwa dan masu muke son mu gani a yanzu. Magana ta ƙare.
Ga damben nan dai, ga damben nan, ga damben nan. Bahagon Bahagon Musa, wannan wasan naku, wasan dai. Zazu. Zazu, Zazu, wallahi ga damben nan dai, ga damben nan, ga damben nan, ga suna suna ciwa.
Ka ji na faɗa ko?
Matsalar dogon tsoro ke damu.
Kafi ɗan Bici dambe shine fari, shine mai dada a kansa, shine daga ɓangaren Jamus. Sai shi Aljana Autan Horon Kyalle na ɓangaren Gurmaɗa, shine baki, shine ƙarfafa, shine daga ɓangaren Gurmaɗa. Kafi ɗan Bici dambe, kafi ɗan Bici dambe, kafi ɗan Bici dambe, kafi ɗan Bici dambe. Wasa ya ɗau lauya. Kafi ɗan Bici dambe. Auta Aljanin Autan Horon Kyalle ya ba da lamunin duka, amma daga baya, daga bisani ya gane cewa wannan ba ta fitar da shi. Mai ƙarfi da mai wayo.
Ka gaisuwa gurin uban gidan ƙungiyar nasa ne. Yaro. Ɓangaren uba kenan ne ma ce ga wannan kaje ka saya. Shi sai Allah ba yake da sawa na iyali.
Ɗan kan goma, da kuka goma yi ɓangaren goma da kuma Jamus a kawo gari.
Ga su nan dai sun koma nan ba. Ga su nan dai tsakanin su ya fi Kano nisa.
Ɗan kuma yan wata kuma kuma an wannan matasa ko ba wace aljanna ne.
Kuɗin damba na 'yan damba ne sai.
A masa bayan sa
ne. Eh, a duba ce ya ce gaskiya ne.
Kafi ɗan Bici ya ɗau ruwan dafa kansa a wannan wasan. Ƙarfafa ne, mai ƙarfi ne ya ɗauka. Kafi ɗan Bici dambe yana ganin tashin hankali. Ya taɓa rigiman yana ganin rigima a wannan wasan. Kafi ɗan Bici dambe sama yake nema, sama yake nema, sai shi kai.
Yaron ga ƙarfi ba wayo.
To wannan dai sai dai da turi. Sai ba da namu da ake duka da babban ba sai na sanin nan maza.
Kafi ɗan Bici dambe, kafi ɗan Bici dambe ya kama rigimamme. Kai, kai.
Ina faya ta faya samarin ta. Ina Jamus ba ta ƙasa samarin nan. Faɗa ko nan ta na bayan kanta.
Mustapha Janare, barka da zuwa. Mustapha Janare.
Masa zaka dai.
Mustapha Janare.
Sa'adu, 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 sa'adu.
Kada ka
Mama ya barka da zuwa. Mama ya barka da zuwa.
Gobe idan Allah ya kai mu a wannan gida ana ajan garkuwa. Sosai sarkin dambe a wannan gida. Yanzu, a'a, yanzu idan an yi hidimarsa ta yamma, kuma da daddare, da kuma kiɗan miya na Ikilama ne.
Shagon Dogon Auta, ɗan daba Abba na Isa Kasa, fatalwar Shagon Alabo, sai shi Alaye Sarkin Yaƙi, ɗan Sama'ila Shagon Alabo, Zazu, Zazu, Dogon Auta, Dogon Esten. Ɗan Sama'ila kenan, ɗan Sama'ila Shagon Alabo na ɓangaren kudu, inda aka riga aka ɗauki kiɗinsa, inda zai taka dambe da sarkin dambe Garkuwar Cindo. Garkuwa riga ya ba ɗan Sama'ila dambe, yanzu za a yi ta ta ƙare. Ɗan Sama'ila Shagon Alabo, Zazu, Zazu na ɗan Ali, Bahagon Dogon Auta.
Shi ajiya mai amfani shi dan da ya zo dan da
To ga dambe nan tsakanin Ƙarfi Shagon Soja da ɓangaren Gurmaɗa, shine mai gajeren wando baki, sai shi Dogon Musan Kaduna, Dogon Fijo, shine mai gajeren wando baki. Ga Manu Garkuwa nan.
A ji ai magana da wannan abu. Garkuwacin da kan magana gidan da.
Sai da wani kire shi, na ce ne taho, na yi zama hannun da bai taho ba, na hau mashin na shige cikin gari, sannan yake kira na wai.
Kaga yau Asabar.
Bari za a yi magana. Ai wannan zuwa ɗaya za a yi wa mai gidan wasan magana. Shi Garkuwa ba matsala ba, to tunda shi ko ba a yi mai magana ba, shi inda an ka ce a yi da yi a yadda ya yi. To wace mutum kwana nawa yake yi garin nan? Tun sati guda haka nan daidai guda wani ce mana bai lahiya, tsoro ne, rocewa na yi ba komai bane. Shi ake rocewa na yi ba komai bane.
Da ta bai ba na haɗa shi da manu wannan ba manu ba. Saboda na da kaga dan ba su garkuwa ne ba.
To a bari a jira gobe.
Kana ga kaga shi da gaba.
Ga damben nan dai tsakanin shi Dogon Fijo. Ƙarfi Shagon Soja shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa, shi ne mai bakin wando gajere, sai shi Dogon Fijo. Dogon Fijo shi ne mai farin kai, sannan shi ne mai farin wando, shi ne badame, shi ne daga ɓangaren Jamus da nesa. To wallahi Dogon Fijo, Dogon Fijo ya yi muguwar ɓanna. Dogon Fijo, Dogon Fijo, Dogon Fijo ya yi muguwar ɓanna, ya halaka Ƙarfi Shagon Soja. Dogon Fijo ya halaka Ƙarfi Shagon Soja a cikin sakan 15 a wannan ɗauki ba daɗi da suka yi a cikin garin ɓangare a gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki. Ƙarfi Shagon Soja bai dawo ba har yanzu, Ƙarfi Shagon Soja bai dawo ba. Ƙarfi Shagon Soja ya fara tsayawa da ƙawahuwansa, amma a yadda ake koyawa ɗan dambe tafiya baya, ai mai muguwar su masuwa. Ba a fara koya masa ba, an fara koya masa, yanzu ya fara takawa ɗaya da biyu, ya sake tsayawa. Dogon Fijo.
Zai taka dambe da ɗan Sama'ila na Shagon Alabo yanzu yanzu a gidan dambe Ciyaman Ɗan Maliki. Wane? Ɗan Sama'ila Shagon Alabo kenan inda za su yi ɗauki ba daɗi da shi da sarkin dambe Garkuwar Cindo yanzu yanzu. Kai alaye, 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 alaye! Kai ajiya! Garkuwar Cindo shi ne mai gajeren wando baki, sai shi ɗan Sama'ila Shagon Alabo a ɓangaren kudu. Wallahi ga damben nan dai, ga damben nan. Ɗan Sama'ila Shagon Alabo kenan bayan ɗauki ba daɗi da suke yi da sarkin dambe Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo ya mai wata kafawa ya tafi, yan uwa sun anshe shi.
Daga wannan wanda ta zaɓa a raba ku, dogon Musa ka ɗaure a shagon dogon manya ka ɗaure kuna layi.
Kai, ya muke faruwa ne wai?
Zai yi a daidai wannan lokaci, wannan ranar wata daidai da 15 ga watan 2025, ya yi da ɗan Sama'ila, ya tattaɓa ɗan Sama'ila. Ɗan Sama'ila ba shi iyawa, ya je ya kama Zazu, ya ce Zazu ya ɗaure. Zazu ya je yana ɗaurewa. Aminu Shagon Mako ya je ya nemi fansarsa, shi ma ya ce ya ɗaure. Gobe ne ajin Sarkin Dambe Garkuwar Cindo yana biyan 'yan kallo ne saboda shi ma a biya shi gobe Lahadi. Ajiyar ɗan digiri na ɓangaren kudu a shiga manin garkuwa. Kowa ma gani shan wiwi kake.
Tsakanin Shagon Dogon Magaji da shi da Bahagon Musa Kaduna. Autan shan sa take ko tsoron waɗa take. To.
Ga dambe nan, Bahagon Musan Kaduna sai shi Autan Dogon Magaji na ɓangaren Gurmaɗa. Autan Dogon Magaji na ɓangaren Gurmaɗa shine mai gajeren wando fari, shine mai safe a kafansa. Sai shi Bahagon Musa shine mai dada a kansa, shine wallahi Bahagon Musa ya yi mugun aiki yanzu yanzu, ya halaka Bahagon Autan Dogon Magaji yanzu yanzu.